So masu kallo da sauraron masu kallon mu, barkanmu da zuwa wannan tashar mu ta Maths wadda take kawo bayani da Hausa ta yadda za a fahimta. So yau za mu yi magana akan mean of ungrouped data. Ita wannan mean of ungrouped data, kamar a baka given a set, kamar a baka given a set of value, kamar a baka set na values haka, kamar x1, comma x2, x3, x4 up to xn. A baka set na value kamar haka. To ita mean muna denoting ɗin by this x bar. Mean kenan. Haka muke denoting ɗinta, which is the same thing as x1 plus x2 plus x3 plus x4 plus up to xn, all over the number of value, wannan n ɗin kenan. Eh? So sai muka ce mean muna representing ɗinta as mean shi ne x bar, ka ganta wannan mean kenan, which is equals to summation wannan I equals to 1 to n of xi wannan all over n, where wannan xi shine number of values, kamar xi shine kamar x1, x2, x3 up to number of them. Wannan shine. Shi kuma wannan shine add of a value. Kamar a ce wannan daidai yake ka ce kamar add of a set of value, a set of value. Wannan shine summation. Kamar a ce adding ɗin set of value, wannan shine add of set of value. Ita kuma wannan n ɗin shine number of values. Wannan number of values kenan. So this is the meaning. So therefore, saboda haka kamar a bamu, idan aka bamu misali, example, a ce da mu find a mean, find the mean of the number, misali of the numbers, find the means of the numbers haka. Kuma muna da 42, 56, 38, 41, 86, 56. In aka ce mu nemo mean ɗin wannan, to idan za mu nemo mean ɗin wannan, sai mu tuna ita mean x bar muna da summation of xi, I equals to 1 to n, all over n. Wannan formula kenan, which means we are going to add this value 42 plus 56 plus 38 plus 41 plus 86, then plus 56 all over 1, 2, 3, 4, 5, 6, all over 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So suppose we have this value, we have 41, 2, 3, 4, 5, 6. Yes, we divided by 6, which is by 6 like this. We divide it by 6. So after we add, we also divided by 6.
This is give us that we have 3 7 8 over 6, which is equals to 54. So kaga kenan wannan in muna so mu calculating ɗin mean, this is how to calculate the mean of shine da ake calculating the mean of ungrouped data. So kamar in aka baka kuma misali, sai aka baka a set of data kamar haka. An baka data, gasu nan data aka baka kamar haka, sai aka ce ka nemo mean, find the mean. Ce da kai kai finding ɗin mean. So if you want to find the mean of this set of data, so abin da ake, sai ka zo ka ce to, tunda this is a mark obtained by the student, this is the score of the student. Wannan kamar test ne na student, wasu sun ci 12, wasu 10, 15, 20 haka. In ka zo za ka rubuta kai haka: marks shine x ɗinka, sai kuma frequency shine f, sai kuma f of x. Sai ka ja layi kai haka, kai haka. Sai mu zo mu duba number of student ɗin nan, akwai daga 12 ya fara, su ne the least number. Sannan za mu ga akwai 15, akwai 20, akwai 25, lastly then 30. So sai mu ga how many 30s that appears here. 12 a nan gurin za mu ga 12, muna da ɗaya, muna da biyu, uku for the first line, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So muna da 16. Sai mu zo mu ga 12, 15, 16. 15 ma muna ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, sorry, ga wata ma 14, 15. So muna da 15, muna da sha 15, muna da 13 kai. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13. Muna da 13. Then 20. 20 muna da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. 20 muna da 9. Mu sa 9. Then sai mu tafi mu ga 25. 25 muna da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, muna da 5. 25 muna da 5. Then 30. 30 muna da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. 30 muna da 7. Ka gani, after then we calculate the summation of f. We add 16 plus 9 plus 6, which is making 50. Then we come and multiply 12 times this, which is if you multiply 12 times this, we have 9 2, 15 times 195, 20 times 9, 180, 25 times 5, 125, 30 times 7, 210. So this is what we have here. We also come and find summation of x, which is equals to, if we add here plus this plus this plus this, 90, 210. We have 210, sorry, 90, 90, 210, sorry, 90, 902.
902. So now our mean x bar is equals to summation of fx I equals to 1 to n xi a over summation of f, where fixi means f1 x, f1 x1, comma f2 x2, f2 f3 x3, up to number of them. This is the meaning. Therefore, here we have 902 all over 50, which is the same thing as 902 divided by 50, which is equals to 18.04. So thank you for watching. So mun gode da kallon mu. A danna mana subscription, idan muka saki sabon darasinmu sai a gan shi.